A yau mun kawo muku labarin wata mata da bata san da cewa tana da cikin wata 9 ba sai da ta je asibiti, sannan likitoci suka gaya mata da cewa ta yi ciki, ai tana da cikin da ya kai kusan wata 9. Wannan abin ya faru kwanakin baya ne lokacin da ta je asibiti bayan tana jin wani rashin lafiya, sai likitoci suka zo suka gano da cewa tana da ciki ai da kusan wata 9. Ita kanta bata sani ba, ko da yake shekarar da ta wuce ta haifi yaro, amma bata san da cewa wannan shekarar tana da ciki ba. 'Yar shekara 23 mai suna @girlfriend a Twitter ta fito ta gaya wa mutane da cewa lokacin da ta je asibiti da a yi mata ultrasound a gane me yake faruwa da ita, aka gano da cewa tana ɗauke da juna biyun da ya kai sati 36 zuwa 37. Ko da yake ta ce ta sha magungunan da za su hana ta ɗaukan juna biyu, ba ta san duk da ya aka yi haka har ta zo ta ɗauki cikin ba. Ita ma ko ba ta san ta ya ta ɗauki juna biyun ba. A post da ta ɗora a yanar gizo, ta rubuta ta ce, "Da safiyan nan na gane da cewa ina da juna biyu. Awa ɗaya da ta wuce na gano da cewa ina ɗauke da juna biyun da ya kai sati 36 zuwa 37." Ta ci gaba da faɗa da cewa abin da ya sa ma bata san da cewa tana da ciki ba shine da cewa juna biyun bai nuna mata wani alamar yadda mata suke ji bayan suna da ciki ba, alamar jin irin wannan marmarin, wasu alaman maiƙo-maiƙo da kuma zubar da duka dai alaman da masu ɗauke da juna biyu suke ji. Ta ce duk bata ji wannan alamun ba. Jikinta kuma bai canza ba ta kowane ɓangare, wato cikinta dai bai wani girma sosai ba, za ka ce dai ba ma ciki ba ne da ita. Labarin yarinyar ya sa mutane da yawa suna ta magana akan da cewa wai anya ma magungunan da suke hana mata ɗaukan juna biyu ma suna aiki kwanakan nan kuwa? Me tunanin ku? Ku gaya mana a akwatin comment. Kafin ku tafi kuma kar ku manta ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin saboda ku rinƙa samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu nan gaba. Midiyar Arewa, rundunar nishaɗantarwa.